Duniyar nishaɗi. Masu mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniyar Nishaɗi. To kuma kamar yadda muka gaya muku cewar za mu riƙa ɗauke ɗaiɗai. Wato za ku dinga jan mu da muryoyi kala daban-daban. Shirin da ke ƙoƙarin saukar da hawan jini, hawan ruwa da kuma juwa.
Ƙwarai kuwa. Juwa.
Ka san juwa ko?
Ita ma tana kada mutane.
Kai!
Wallahi.
Haka kawai ka ji wani yum.
Kuma wani ba yunwa ba ce.
Ba yunwa ba ce.
Bacin rai ne.
Bacin rai ne.
Eh, ake sauraron mu.
Ai ina gaya maka. Yawanci ka riƙa kula, ka riƙa ankarewa.
Saboda haka ake ƙirƙirar nishaɗi.
A ƙirƙirin nishaɗi.
Eh, ƙwarai kuwa.
To a Habibu Yaro, bari in ji ina zaka danna da mu yau.
To ka san in an bi daga-daga.
Na ƙurya kasha kashi.
Na ƙuriya kasha kashi. To wannan karan bokanya ce ta sha kashi ita da Inna Barira.
To. Bokanya.
Ƙwarai kuwa.
A'a, mu je zuwa.
Ai an san bokanya.
A sosai kuwa.
Ita Inna Barira irin ciwon nan ne na aljanu da suke kama mata.
Haka.
Dattijuwa ce.
Dattijuwa ce.
Eh, suka danƙe ta.
Ka ce tsohon labari.
A tsohon labari ne. Ai wannan labari ne tsoho da daɗewa, ba na yanzu ba ne. Na yi Allah babu ya Allah, iya Barira dai a sha wannan jiko, a yi wannan tofi, a yi wannan, aljanu suka ce ina, ai mu mun ga waje.
Ba labari.
Babu labari.
To fa.
A to a cikin 'ya'yan sai wani ya ji labarin wata bokanya tana fidda aljanu a zauna lafiya.
To.
A ba sai aka je aka gayyato bokanya ba? Aka sa ta a ɗaki ita da iya Barira.
Za ta cire mata aljanu.
Za ta cire mata aljanu.
To.
Ƙarshe dai bokanya ta tare a ɗakin iya Barira.
Aikin babba ne.
Sai tsakar dare sai ka ji tana kita kita ka ka ka, ana ta wannan abun. Aljanu ƙaruwa suke yi.
To.
Kuma bokanya sai ta bada labarin, wato aljanun nan fa sai kun yi haƙuri domin sun ce sun ga wajen zama.
To.
To wannan ashare ashare da bokanya take a cikin dare sai ya damu babban ɗan.
Ɗanta kenan.
Ɗanta. Eh, ita iya Barira ba.
Haka.
A sai wani tunani ya zo masa, sai ya samu dakakken barkono.
To.
Eh, sai ko ya samo wuta garwashi, sai ya lallaba ya sa a ƙarƙashin gadon iya Barira da ita da bokanya.
Suna kwance.
Suna kwance.
To fa.
A to ba sai ihu ba, yana rufo ɗaki. Ca take sun fita. Wallahi sun fita, ba arnan ba ne yanzu, musulmin ne suka zo. Eh, ba arna ba ne, kawa Allah ka buɗe.
Musulman ne.
Musulman ne sun fita. Yana buɗe ƙofa sai ya ga wannan bokanya ta riko jakarta. Yaya? Ta ce ai sun fita, gida zan. To wannan shine labarin iya Barira.
To ai kam lallai wato na fuskanci zafi yana fitar da aljanna. Kaga wancan fa loko ne ya fitar da su.
Ai, ƙwarai kuwa.
Ka tuna a na me loko mana.
Allah kai. To na me loko, ƙwarai kuwa.
Ce a shafa rabi.
Eh, a shafa rabi.
Eh, in sun ƙara tashi a shafa. To barin tafi wato can an bar Ɗorayi ba a ƙarasa ciranci ba.
To.
Wato ka san shi ma dai ya ɗan ja lokaci wannan labarin. To wannan labari ne na wata baiwar Allah.
To.
Wato wada ce. Amma tana da ƙanne mata zanga-zanga.
Ita kaɗai ta zo a wada.
Ita kaɗai ta zo a wada.
To.
Don haka in aka fito, sunanta Yayi Babba.
Yayi Babba.
Eh, in aka fito za a unguwa, to duk yadda take tafiyar nan ta takama. To dogayen kannan nan nata suna baya, ba wanda ta isa ta wuce ta da ta ƙira.
La ilaha illallah. Ita Yayi Babba.
Mulki. Tana ba da labari ana haka ne.
Haka ne yaya. La.
Ya akai ya akai. Ai nan na gaya maka sai unguwa ta kama.
Iya?
Eh, za a yi tafiya, Yayi Babba ta ci kwalliya, ga yayyen ga kannanta.
Ta.
Zaga zaga an to an nufo titi.
La ilaha illallah.
Kai mai hayis sai ka hango mata sun to.
To.
Don haka kawai sai kiu ka ci burki.
Kai fakin.
Eh, kwandasta sai zo ko tafiya ne? Aka ce eh, tafiya ne.
Iye?
Eh, don haka sai gangara.
Ta.
To ka san al'adar kwandasta. Yana zuwa zai dubi wani ɗan kullin kaya Sai ya cafa saboda kar a zo a yi mai garin nan.
Ya cafa. Kwarai kuwa. Ayu abin da yasa suke wannan. Wani yana yin fakin a bayan shi, shi in ya zari kayan mai kayan fashi za ta bi.
Shi za ta bi.
Kwarai kuwa.
To ka san an rasa kaya mai ake sa ɗauka?
A'a.
Ƙaramin yaro. Da haka da ya kalli hannayensu Ba kaya.
Ba kaya. Naji.
Ai sai whoop, sai ya ɗage ya yi babba.
Sai ya ɗauka yarinya ce.
Ya ɗauka yarinya ce. Sai kalle sai ya ce, "Ku zo mu je."
Ku zo mu je.
Ah, sai ga an yi dirgo dirgo. Ah, ku zo mu tafi mana. Sai ta ce, "Ba za ku ce sauke ni ba?" Sai aka ce, "Kai, ya ce sauke ta?" Sai ya kalle ta ya ce, "Auto ya haƙuri." Sai ya dire ta.
Ta.
Ai ina gaya maka, da ya babba ta kama rigarta ta wani ɗan jujjuya, aka ce ɗan iska ya mutsani. Ai mota da ba a hau ba Ba za a hau ta ba.
Ba za a hau ba.
Ya mutsa ya babba.
Na go ai shi tunanin shi ai ƙaramar yarinya ce.
Kwandastoci a riƙa kula.
Eh, ake kiyayewa.
A kula sosai.
Ake kiyayewa.
Dan a ido ake gane girma.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
In ka zira wa mutum ido kai kuri,
Sai ka koma gefe ka shiru.
Za ka ga shekarun.
Kwarai kuwa. Wannan gaskiya ne.
To bari mu je gun Habibu Yaro.
Na'am. To ni a labarin da nake tafa da shi yanzu, wato wani labari ne mai suna Sai Ranar Laraba.
To, sai ran Laraba.
Wato wasu bayan Allah ne suka zo daga Katsina, sun zo siyan kayan aure nan Kano. To suna sauka a tasha sai suka fito. Kaga ai tunda sun fito ya kamata su nemi abin hawa ƙarami wanda zai kai su kasuwa.
Haka.
Na ya Allah babu ya Allah, tun daga ƙofar tasha sai suka fara tambaya, don Allah malam, ina za mu bi mu je kasuwar Rimi? To sai aka yi rashin sa'a, ɗan uwanta ta tambaya, suka tambaya bako. Sai ki fita can bakin tasha akwai mutanen gari. A suna fitowa sai suka haɗu da wani mahaukaci, amma fa kai da ka gan shi ba ka ce mahaukaci ba.
Ras da shi.
Eh, sannu malam, ina gajiya? Sai ranar Laraba.
To.
Dan Allah malam, tambaya muke yi, dan Allah kasuwar Kurmi muke tambaya. Sai ya ce sai ranar Laraba.
To.
Duk abin da ka tambaye shi.
Ita kurmin masu Laraba.
Eh, duk abin da ka tambaye sai ce sai ran Laraba. To fa da suka ce malam kasuwar Kurmi muke tambaya ina za, ya ce sai ranar Laraba.
Eh. Ita kasuwar.
Sai ɗaya ta kalli ɗaya sai ta ce kasuwar sai Laraba take ci? Sai ya sake cewa sai ranar Laraba. A sai wani bayan Allah ya hango su sai ya ce, bayan Allah, yaya dai, me kuke tambaya ne? A wallahi kaga tambaya muke hanyar da za mu je mu bi kasuwa, mun tambayi wannan bayan Allah ashe sai ran Laraba. Sai ya ce bayan Allah wannan mahaukaci ne, ku tambayi wani. Sai ɗaya ta kalle ta ce Allah Allah baka lafiya kaji, sai ce sai ranar Laraba.
Ita kanta lafiyar.
Eh, sai ranar Laraba.
Sai ranar Laraba.
Kwarai kuwa.
To Allah Ubangiji ya samu dace. To amma fa ka san wani abu? Yau an ce ita Laraba ranar samu ce.
Iya.
Kan da ya koya gano fahamin.
Fahamin ya gano sai ran Laraba.
Sai ran Laraba. To a barin tafi wani kamfani.
To.
Ba kama suna.
Allah kai.
Wanda aka tadda wani hatsari. Wato wannan wani bawan Allah ne wanda yake da abokansa su uku. Sun shaƙu da shi da abokai su biyu.
To.
Kaga uku kenan.
Uku kenan.
Ya aka kullum za su biyo mai a tafi aikin kamfani. Ka san aikin kamfani aiki ne ba a wasa. Ko ba haka ba? Don haka da sun biyo mai sun tarar ya shirya za a fice.
To.
Wani abu da ya ba matarsa mamaki. Rannan sai ta gan shi wajen 11 rana ya dawo. Kuma sai dare ke dawowa.
Daga kamfani.
Daga kamfani.
La ilaha illallah.
Kuka yake wiwi. Ta ce a
Kada kore shi akai.
Korarka aka yi? Ce a gara koran.
Me ya faru?
To me ya faru? Yace abokai na biyu sun ƙone kurmus.
A kamfani.
Allah na Gobara aka yi a ɗakin fata.
Gobara aka yi. La ilaha illallah.
Abokai na sun ƙone. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba kai bani ma na ji mutuwan nan. Ai ba ka da aminai da kuka shaƙu irin.
Ah, ai dole a jinjina.
Ya ce wannan mutuwa ta girgiza al'umma. Gwamnati, mai kamfani, 'yan jarida, kowa yana gurin nan. Kai!
La ilaha illallah.
Allah ya ji kan abokaina. Ya ce saboda raɗaɗin mutuwan nan, wallahi da wakilan gwamnati da mai kamfani miliyan 5 5 aka haɗa wa iyalansu su ɗan rage zafi.
To. Miliyan 5 5?
Ta ce miliyan 5. Ce i. Ta ce oh, to kai kana ina aka gobarar ne? Ce na tafi fitsari.
Ta ce kuma kai duk in abin arziki zai faru sai ka je fitsari.
Eh, wato idan abin arziki zai faru shi baya nan.
Sai ka je Sai kai ka je fitsari sannan abin arziki.
Ita mutuwa ce abin arziki. A ilaha illallah.
Miliyan 5.
Miliyan 5.
A noman miliyan 5.
La ilaha illallah.
Kai.
Ye?
Ai sai dai addu'a nake gaya maka. Ai na
Wato in abin arziki zai faru kai baka nan.
Sai ka je fitsari tukuna.
Sai ka je fitsari abin la ilaha. Kai, amma fa wannan ya kamata a bata lambar yabo.
To ma sauraron mu, bari mu shakata, bari mu rausaya. In kuma mun dawo za mu dora.
Za mu dora ba.
Asma'u sannu, masoyiya ta ke ce, kallo da idanu da kin mini sai in huce, kira kin zanu ke din ai ta daban ce, ba wacce nake so sai ke mai kyan kwalliya.
Ni kai ne nawa, tauraro ka haska, kai ne nunawa, iyaye sun kai barka, ba na canzawa, ko za a yi mini duka, kai ke sanyawa, kullum in yau dariya.
Kowa da masoyin shi, ni dai gatawa, inda yanayin ke ci ke zan wadawa, babu biyan bashi ko mun ki ya zama nawa, ba na jin gashi kan in saki dariya.
Asma'u ma'u, sunana in ka kira, daɗi ya rufe ni, babu kamar ka zuciya.
To barkanmu da dawowa.
Da dawowa ba.
Habibu Yaro.
Na'am.
Gare ka.
To wato abin da ke faruwa, a zan ba da labarin ɓawo.
To.
To kai ɓawo.
Mutum, sunan mutum ne ko?
A ƙwarai kuwa.
Eh, to muna jin ka.
Kuwa.
Ai ka ɗauka bawon kargo.
A'a ina, ɓawo sunan mutum ne. Matashi ne haka mai jini a jika, duk aikin ƙarfin da ka sani ba wanda baya yi.
To.
Saboda haka rannan matar shi ta haihu sai siyo rake sanda uku. Yana dawowa gida sai ya tarar da 'yan barka sun cika gidan. Sai kwa ya aje musu sanda biyu.
To.
Ya yo waje da sanda ɗaya.
Haka.
Kai ɓawonka sai kwa ka shanye wannan sanda ɗaya na rake tas.
A cikinsa.
Yi. Ya riƙa tara ɓawo a gefe.
A gefensa.
Eh, ta ƙara raken ba?
Eh.
To me zai faru? Sai kwa bacci ya kwashe shi. Ai kwa bacci yana kwashe ɓawo sai kwa ga wata jaka nan ta makocin shi.
Ta zo.
Eh, zuwa ta yi. Ba ta ga abinci ba?
Eh.
Sai kwa ta sa ɓawo a tsakiya.
Inna lillahi.
Saboda ai a takura iki.
Eh, ɓawon rake ba zai ciwu ba.
Ba zai ciwu ba ai. Saboda haka ya riƙa tara ɓawo a daidai santa kanshi ta rake. A'a. Ta rasa ina za ta bi ta ci wannan tuƙa ta rake.
Eh.
A sai ku ta sa shi a tsakiya. Ta riƙa miƙa wuyanta santa kanshi.
Ta rufa shi.
Ta rufa shi rub. Kai ɓawonka kawai wannan jaka ta sa ka a tsakiya, ai ko sai Allah ya tashe shi.
To.
Yana buɗe ido sai ko ya ga nan sama an rufe shi rub.
Da wani Wani abu mai gashi gashi.
Jaka jaka. Wani abu mai gashi gashi, ya kalli ƙasa ya ga kofato. Sai ko ya ce to kuma ni yanzu a lahira a nan aka aje ni. To kaji.
Gaskiya. To.
Shi gaba ɗaya tunanin shi ya mutu ma har an kai shi lahira.
Ai dole. Ai to, ai kaga da ya kwanta yana ganin sararin samaniya.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kuma ya ga fata.
Ya ga fata har da gashi gashi. Yana waiwaya ko ya ga kofato.
Kai.
Ya ce to.
Allah ka za mu cika da imani.
Amin amin.
Bari mu tafi layin wata zakka.
To.
Ai Alhaji ne ba da sanarwa gobe a tare a ƙofar gidansa za a yi zakka. Da haka tun ƙarfe 8 layi ya ɗinke.
Dole a cika gidan Alhaji.
Ƙwarai kuwa.
Dole.
Layin maza daban, na mata To can ƙarshen layi wani kuturu ne.
Na mata daban. Eh.
Gashi ana rafka rana na gaya ma. Haka layi yake ja a hankali.
Ana sallaman mutane suna tafiya.
Ana sallaman mutane, kuma Alhaji dan keke da keke ne. Yana saman bene a zaune da kujera. Yana ganin yadda komai ke tafiya.
Saboda kar a yi kwange.
Kai a kwange.
Eh, kwange ce ba kyau.
Sai ya miƙo Ambulan an miƙa wa mutum ya ce Alhaji yana godiya, sai ka wuce, sai na gaba ya matso.
La ilaha illallah.
Sai da layi ya rage saura mutum uku wajen bayan la'asar.
Ta.
Rana ta gama ragargaza su.
Har kuturu.
Har kuturu.
Ta.
Sai Alhaji ya miƙe. Ya ce to jama'a, na matuƙar godiya da haɗin kai da kuka bamu.
A wannan shekara. Muna kira ga waɗanda Allah ya sa ba su samu zakka ba da su tara shekara mai zuwa.
Iye?
Ah! Sai kuturu ya ce, to matsiyaci inan ne masu kuɗin haram.
La ilaha illallah. Alhajin ya gaya waƙa?
A to ai ya je wuya ne, ya ji ya kuna.
Kai kwatin safe?
Tun safe ba.
Eh.
Sai ya ce, kuturu mai kawo zagi daga abin arziki? Ya ce, wallahi tallahi sai in fasa kwai. Waye bai san ta yadda ka tara kuɗinka ba?
Amma ka biyo layi?
Kuɗin haram inan ne. Ya ce, kuturu ina jin nauyin ka fa, ba na son ka duk ka kuturu ba sai ya matso ba, sai tambaye nan ya ɗaga hannu yana Allah ya tsine maka, ka daina jin nauyin nawa. A Alhaji ya ce, Allah zan duro ma. Ya ce, in baka duro ba baka haifu a cikin.
Iye?
A to kaddara fim kake gani.
La ilaha illallah.
Ka san kashi na gaba?
A'a.
To kuturu ne asibiti ne mai fifita. Ah.
A.
Kan da ya farfado zai juya ya kalli kanansa.
Eh.
Ya ce, wai tambaye ka, wai da Alhaji ya ce zai duro, ya duro kuwa?
Eh.
Ya ce, haba ya.
Ya duro.
Da bai duro ba ka ganka
Ka ga ma'ana? Eh.
To wanda haka ta kasance a layin zakka.
Haka ne.
Akwai buƙatar mu bawa masu sauraron mu lamba domin su suburbuɗo mana labarai a karanta, saboda sun ce har yanzu mun ki ba da dama.
A yana da kyau. Wannan gaskiya ne. Kwarai kuwa, a ya kamata wannan karo a ba su dama.
To ga dama.
Eh.
08034581455. Labarai kawai. To mu je labari.
A'a. To labari na na gaba labarin ɗan Sani ne.
Eh.
Wani bawan Allah ne ɗan Sani Getso.
To.
Eh.
Wato ni zaka rankwasa.
Eh ayo Allah mun tuba, wannan karan ina Getso.
To mu je zuwa.
Eh.
Eh.
To a shi ai budurwa yayi.
To.
Sabuwar budurwa yayi a Kaduna.
A Kaduna.
A Kaduna.
Eh.
A ba sai ya tafi zance ba. To kaga ɗan Sani dai a wannan rana ya kashe kala.
Ya ɗau wanka.
Ya ɗau wanka. Ita ma da aka ce mata ga ɗan Sani.
Eh. Wato kar ta san kar.
Kar ta san kar.
Eh.
Eh, ɗan birni da ƴar birni.
Haka.
A'a. To tana fitowa hirar soyayya ta yi nisa.
I love you, you love
I love you, love me, I love you.
Eh.
Ko kuwa?
Haka.
A'a. Hira da ta yi nisa sai ko wannan yarinya sai ta ce, kaga ko yau ba ni ɗan wake nake sha'awa.
To.
A'a. Kai kwaɗan Sani sai ka buɗe baki ka ce ɗan wake, ke kuma zai haɗa ki da ɗan wake?
Me wani ɗan wake?
Me wani ɗan wake?
Haba.
Ai kin gani nan rabona da ɗan wake aƙalla zan yi shekara 2. Kai ƙaramin takadiri idan ban shekara 2 ba zan shekara 1.5 rabona da ɗan wake. Me za a yi da wani ɗan wake?
Me wani ɗan wake?
A yarinya sai ta kalli ɗan Sani ta ce, to ka ko ina zaton ido na ne bai game min daidai ba. Gashi nan yana yawo a cikin ka. To ka san abin da zai faru?
A'a.
Ashe kai ɗan Sani tun a tasha kafin ka taho ka tsaya ka ci ɗan wake.
Wato ta gani.
Ta gani ɗin ashe dai ashe mai ya ci. To abin da zai baka dariya shine ka san a babbar hanya idan mota za ta wuce. Wai me take cewa? Nyau ɗin nan.
Eh.
Ka gane ai?
Eh.
To haka ɗan Sani ya ɓace daga gabanta. To gaji.
Gaskiya ne. To ai wato ya kamata lalle a zai a ƙara zama da ɗan Sani.
Ake samun faɗin gaskiya.
Eh, a tsaya a lura sosai.
A lura sosai ɗan Sani.
Ba ko ba a san halinka ba.
Ba san halinka ba. Eh.
To bari mu tafi wata unguwa Kurna.
Wacce wannan?
Kurna Eh, ƙwarai kuwa.
Wannan ta Asabe? To.
Ai akwai wani mutum da ya shahara wajen ba da haya ta kura.
A Kurna Asabe?
Eh, amma ba fa kura ta tura ruwa ba.
A ƙwarai kuwa.
Kura mai rai.
Ta wasa da kura.
Ta wasa da kura.
Naji naji.
Eh, wadda idan ya baka za ka ba da ɗan wani abu.
Eh.
In kuma an je an yi wasa an gama ka ci abu ka samu na abinci, to in ka zo za ka ba da balance.
Naji.
Eh.
Eh.
Shi aikinsa kenan, kiwonsa yake.
Ita kura.
Ita kura. Yawwa.
Naji.
Ya aka yi ranan sai ya je, sai aka ce mai an fita da wata, amma ya jira idan ya kawo sai shi ya karɓa. Don haka sai ya nemi guri ya zauna.
To shi dama ya saba wasa da kura.
Ya saba, ai duk wanda suke zuwa masu wasan ne.
To. Eh.
Don haka ya aka yana nan zaune yana ta jira har dai magariba ta yi.
Eh.
Aka yi sallah duhu ya ɗan rufa. Ina baka labari can zamanin ana a caɓa.
Eh.
Sai ga wancan ya dawo da kura. Aka zo mutum ya tambaye shi ta dai ci abinci ko ce ta ci.
Eh.
To aka gyara takunkumi Wannan ya bada advance ya ja kura.
La ilaha illallah.
To abinka da dare. Yana zuwa gefen titi sai tsayar da ɗan acaɓa. Ɗan acaɓa ya tsaya.
Iye?
Ya ce da Allah zan ɗora dabba ta, ya ce to mu je mana. Ya ɗauko
Eh, ina jin ka.
Kana ji ko?
Ina jin ka.
Ya ɗauko dabbar sa ya sa a tsakaninsu.
La ilaha illallah. Kai ɗan acaɓa baka san kura bace.
Baka san kura ba ce. Ɗan acaɓa ya sa giya ya zira mashin. Sai ya ji nauyin mashin ya canja.
Ta.
Ka kyala abin da ke cin kashi da nama.
Dole.
Ana tsala gudu sai ɗan acaɓa yake cewa, amma ba ka samu akuya mai kyau.
A.
Ɗan dima ka je ne. Sai ce eh, wannan akuyar taka wala mai kyau ce. Sai ce ba akuya ba ce, kura ce. Ka zame? Ka zame?
A'a.
Ai kawai ji aka yi ana cewa kura ta yi cikin gari. Ashe wai ana cewa kura ce, sai su ma sai ya saki kan mashin. Kiyu gwaram. Da kura ta yi nata guri. Mai wasa da kura ya da kyar aka zama kura.
La ilaha illallah.
Da kyar aka ce lafiya, ya ce ai shi kawai yana tuka mashin ya ji an ce mai kura Sai ya ga ya daina ganin gaba.
Kura ce.
Saboda a lokacin ba ai tana ɗan irin gogan gefen bayansa.
Eh, naji.
To ka san akuya ce, ai ba matsala.
Babu matsala.
To da ya ji kura ce, to anan fa ya ɗauke wuta.
La ilaha illallah.
To wasu sauraron mu, dole mu karkare shirin a nan. Ku tara sati mai zuwa domin jin wani sabon shirin. Yanzu haka a madadin daraktan sashen shirye-shirye Malam Habibu Liman Kafa mai, sai abokin shirin nawa na yau
Habibu Yaro Haruna.
Ni Kabirin Getsa nake cewa ku kasance a cikin nishaɗi.